Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Fatima Mai Zogale dai kakarta ta yanke saƙa. E Zango ya yi magana kan batun ɗansa Haidar da mamansa. Allah idan ya soka, kowa ma ya ƙi ka. Wato lamarin Fatima Mai Zogale sai dai mu ce masha Allah. Domin ku aje aka yi wani biki mai kamar na karrama Fatima, kuma kamar ɗaukar bidiyon waƙar. Baya ga haka kuma a taron, Rarara ya gana da mawaƙan da suka waƙe shi, wayanda suka samu ganin shi da ma wayanda ba su taɓa samun ganin shi ba, sai a ranar. A wurin taron shugaban ƙasar mawaƙa Rarara ya yi bayanin dalilin da ya saka yawa Fatima Mai Zogale waƙa da kuma yadda aka sha dambarwa tsakaninta da uwar ɗakinta, wanda har Rararan ya yi alƙawarin ba ta tallafi don ta dogara da kanta ita ma ta zama mai zogalen kanta, wanda a cewarsa sanda ya mata waƙar ma bai san zogalen ba nata ba ne. Baya ga shi Rarara ya lissafa manyan ƙasar nan da suka yi alƙawarin bawa Fatima tallafi. A nata ɓangaren Fatima ita ma ta yi godiya game da nuna farin cikinta na wannan karramawa da Rarara ya yi mata. Sai dai ta musanta batun da ake na cewa ta shiga harkar waƙa za ta fara aiki a ofishin Rarara.
Da shi na zo. Dan duk wanda ya zo nan gurin ya zo saboda ni ne. Kuma saboda ni din na yaka da bambanci ma. Wanda ya ba da lokacin shi, ya ba da kuɗin shi, ya ba da basira ko kuma hikima da Allah ya bashi, ya ɗauki kafa ya je studio ya buga maka waƙa, kai kuma rubutawa ya ajiye hannun shi. To wannan mutum ne wanda ba zai iya fita a tarihin ka ba in dai halattaccen mutum ne kai. To a ce ma na muku godiya wannan ganganci ne. Ina muku godiya duk kuma wani masoyi na, wani mai ƙaunata, da za a samu sa'a in samu dace kai har makina masa gode muku. Saboda wani abu ne wanda kuka yi wanda ba kowa ake ma ba. Ni abin da na sani kenan. Ni a yanda na ɗauki wannan fasaha da Allah ya bamu, ni tawa yanda nake yi abu ne wanda sai na ga dama. Idan na ga dama in maka waƙa, in ban ga dama ba in ce ba zan yi ba.
Allah ƙara lafiya.
Sai Allah ya bani kuma zan yi amfani da ita ne walau daidai walau rashin daidai. Wannan kai za ka yanke ma kanka hukunci. Idan Allah ya baka wannan, a cikin mawaƙa kake, a cikin 'yan fim ne, a cikin 'yan siyasa, a cikin 'yan kasuwa, to duk lokacin da Allah ya baka dama fa, to ya baka dama ne. In ka ga dama ka dama kyakkyawa, in ka ga dama Ka dama ma kanka abinda za ka je ka ce ba kai ka dama ba.
ka dama mummuna.
To a gurguje dai na gode, na gode, na gode sau uku, amma 3,600 ne akan miliyan wannan godiya da zan yi. Iyalai na suna godiya, mahaifiyata da duka 'yan uwana, musamman 'ya'yana suna godiya da wannan gudunmawa ko wannan farin abu. Wani ya yi waƙar ma bai taɓa ganina ba, wani ya yi waƙar ya zo bai ganni ba, wani ya zo ya kwana bai ganni ba. Abin da za ni ƙirƙiri wannan zama, na ce mu zo mu zauna nan mu ci abinci mu gaisa. Kuma na san lokaci ba zai ba dama a ce kowa nan sai ya yi waƙa ba. Kuma a cikin wanda suka yi waƙar nan, nan fa kusan rabi aka yi ko kuma kwata. Dan da muna da samun mutum 500, wasu sun ma kasa haƙuri, ana cewa za a yi taro, za a yi taro, za a yi taro. To yanzu na ɗan samu dama, yanzu ba a fita kamfen, ba siyasa ake ba. Na ce to ya kamata mu zauna da mutanen nan. Dan ban sani ba ko gobe Rararan yana cikin su. Ban sani ba ko gobe Shatan a cikin su yake. Ban sani ba a nan inda nake zaune wata ran shi ne a nan kuma yana cikin su. Kuma ni ya mun waƙa a matsayin masoyina ne, ina burge shi. To duk wannan wani abu ne wanda in zuciya ba ta ba a yi shi. To da Allah ya ka ce abu biyu zan faɗa ko kuma na hudun shine zai zama kamar a kankin kanmu ne. Abin da zan faɗa na farko, waɗanda suka mun waƙan nan, to abin da zan fara bayarwa shine babbar shawara. Kowa yana ganin Rarara yana waƙa, bari zai a kaina kan ce da wani da wani da wani da wani. To wani burin shi ya waƙa da Rarara saboda ya samu kuɗi, wani dan ya suna, wani dan ya ga wani, ko kuma ya san wani, ko kuma a san shi a wani guri.
Duka wannan abu ne mai kyau, amma in ka juya shi fannin kyau, ana yin waƙa don a samu kuɗi, ana yin waƙa don soyayya, ana yin waƙa don ka yi suna, ana yin waƙa don kana neman shiga gurin wani. To ni tawa da nake yi, ni ina bin mabiya ne. Ita soyayya.
Daga arewa, maza da mata, wannan muna godiya. Kuma taro ne na mutanen da suka yi wa Alhaji Dauda Kahutu Rarara waƙa na tsawon lokaci suna yi, kuma har yanzu ba su daina ba. Wanda ya sa aka haɗa wannan taro domin ya nuna farin cikinsa da kuma godiyarsa a gare su da kuma shawarwari da zai ba su domin ci gaba a rayuwarsu. Wannan shi ne. Haka kuma ɗaya ɓangare muna da sauran masoya masu amfani da manhaja ta TikTok wanda su ma suka kawo ziyara domin nuna gaisuwa da kuma nuna soyayya ga Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Sauran bayani insha Allahu za ku ji daga bayanan daga bakinsa, amma lalle muna godiya da irin wannan soyayya. Mutane da dama sun yi abubuwa ba don kuɗi ba sai don soyayya. Yau kuma ga su sun zo domin ƙara nuna farin ciki a gabansa. Daga ciki akwai wasu mutane da aka ware wanda za a fara gabatar da su, su fara gabatar da waƙoƙi don a tabbatar da abin da ya tara mu kenan, inda daga nan kuma za mu yi tsari. Kowanne tebur muna da mutum biyar. A cikin mutum biyar ɗin nan za mu ɗauki mutum ɗaya ya gabatar da nashi. Mun yi tsari da za mu ajiye takardu, wanda duk ya ɗauki lamba a cikin takardar to shi ne zai yi wannan abu, saboda muna da yawa, in an ce kowa zai yi abin zai ja lokaci, amma dai mun san kowa masoyi ne, kuma insha Allah wannan.
Su walla sai na fita kai shi, na masa waƙar da ko gidansu ana ƙin shi. Ba haka duk masu kin ka gari su ƙyale ka, sai haƙuri lokaci ilahu ya nuna. Kafin kana dubin mawaƙa mun san su, wasu waƙar Siyasa ke jin su, wasu ko ta sarauta can da su da iyalansu, wasu ko waƙar biki a nan ne aka san su.
Alhikima kuke gani.
Kai ko ka biyo su ka tattaka su, in kayo taka dole za a aje ta su. Shi ne mulki lahu shi ke bayarwa, ya yi maka kyautar da babu wani mai kwacewa. Ba ƙarfin safi ba ka riƙawa. Rarara shi ya ce ku zo ka ku sasanta, mai tafiya tara da wa juna ke ta. Allah mai yi tawassai da sunayen dan manzo na da kuma dan gatan. Dan bayan nan da duk yi wa bayanka. Allah ka tsare mu kar mu fada ga magauta, ka tsare mana jami'a mawaƙa.
Suna ƙaunata tunda take taɓa ganin wanda take so sai mu biyu take so, kuma ta gani a rayuwa. Tun ta gani yau ma ta mutu ta cika burinta. Shi kuma abokina wanda muka je gurin da shi wani abu zanna ya ce a to a wannan ai sai a miki waƙa kenan, ce lalle fa waƙa Fati Fatan Mai Zogale kenan. Wannan abin da kasa mantawa, wannan Fati Fatan Mai Zogale, har na zo gida, har na shiga, har na fara, har na zan yi kiɗa. Ran da muka zauna kiɗa ba kiɗan waƙa Mai Zogale ne ba, kawai ita ce ta zauna a kan ya ta zaɓi wata na kasa manta shi. Na ce ka yi man kiɗan nan huta kawai.
Ba da su ba ta fi wada.
Da na kiɗan Mai Zogale, yanzu Mai Zogale ba ta iya zama unguwar sai ta sa kansu ko kuma da kam. Kaga abin da wani shekara 10 yana nema kenan wannan. Ita kuma rana ɗaya ba nema ta ba, kawai na ganka ni ina ra'ayin waƙoƙinka sosai. Saboda haka yau na ganka ɗin nan to guri na ya cika a duniya. Dama akwai wanda ke so in gani kuma na gani. Kai kaɗai ne ya rage mu. To wannan kenan ina gaya muku ita ma sai aka samu ana ɗaukaka. Ita in ta zo ba wanda yake cewa a'a. Baka isa ba, duk yadda Rarara yake son ka, duk yadda baya son ka, in za ka ɗauka ba zai hana ba. Ko ma wane ne ma ba wani ba. To na tara ku mu ci abinci, in yi godiya, ƙara godiya. Na zo da solution wanda abin da ya saba yi ne, duk da na saba yi.
Bayan an yi mata wannan waƙa, akwai rahotanni da suke fitowa da cewa wato wadda take yi mata aiki ta sallame ta daga wurin aiki sakamakon ɗaukakan da ta samu. Kuma daga baya an ce akwai taimako na musamman wanda ta bata. Ko za ka iya mana takaitaccen jawabi game da wannan?
Shi ne nake magana. Takaitaccen jawabi shi ne, ba an mata waƙa Mai Zogale ko ɗakin ta kore ta. To, ta kore ta, wannan yasa na ce ni ma zan tallafa bakin gwargwado don ita ma ta samu.
Gurin zogalanta nata daban, dan ita yarinya mai zogale ce. Ni ma lokacin da na ban sani ba, na ɗauka zogalan nata ne, amma daga baya na gane ita ma yarinya mai zogale ce. To yanzu nake so in zama da ita mai zogalan kanta. Kuma mutane da yawa sun yi ƙoƙarin sun yi wannan, za su ba da tallafi, musamman aka ta injiniya mun tara suke Malumfashi ya ce zai ba da gudunmawa, Honorable San Dallami ya ce zai ba da gudunmawa, kamar Minista Abdullahi Gwarzo ya ce zai ba da gudunmawa. Kamar mutanen suna da yawa da in zan lissafa maka, kamar Usman Bello Wal ya ce zai ba da gudunmawa. Mutanen suna da yawa wanda mai ake akwai Ibrahim Masaru ma ya ce zai ba da gudunmawa, akwai minista na ma'aikata na noma, shi ma ya ce zai ba da gudunmawa, tunda harkar zogale ce, kaga ya kamata ma zuwa shuka zogale da yawa. To duk mun yi wannan, akwai gudunmawa da za su bata, kuma gudunmawa ta jibanci sana'ar ta ne da kuma rayuwarta a yanzu, dan rayuwarta a da ba irin ta yanzu bace. Dan yanzu in za ta shigo nan, tana shigowa za a ce ga mai zogale, ga mai zogala. To dole sai kai bakin ɗinta yanda za ka taimake ta ta samu gurin zama. Duk wanda ya sai zogale ga inda take saiwa, in ma online ne kake so a kawo maka daga Abuja ma zuwa nan za a kawo ma, ko kuma ta buɗe branch a Kano, ta buɗe a Kaduna, tunda me aka ɗauka ce ta zo. Ni ma kaga in naje wucewa Kaduna zan ci zogala, in ina Kano zan ci zogala, a Abuja ko kullum sai an kai min gida ko me aka sa ko bana gida.
A ƙarshe, bayan duk wannan tallafi da ta samu, akwai wasu hanyoyi da za ku bi wajen ganin an yi monitoring ɗinta, wajen ganin ta yi duk abin da ya dace saboda wannan tallafi da ta samu?
Babu ai me aka ce duk wata hanya da za mu ba ta wuce wannan. Mu dai mu iya namu, kuma wannan me aka ce tsarin na Allah ne ai, saboda duk abin da kai yanzu kai iya naka za ka yi, tunda wannan shirin ai ban muka shirya shi ba, Allah ne ya shirya ya kai ni gurin cin sai zogan nata nan na ganta, muka haɗu na yi waƙar, kuma har Allah ya kawo ni lokacin. To yanzu ba za ka hana Allah kuma ya aike shi ba. Zogala wannan in hanyar cin abinci ta zogala take, to alhamdulillah. In kuma ba nan ba ne, kila ce kuma wani layin ne hanyar arzikin ta ko hanyar cin abincin ta, to ba za ka hana ba wannan. Mu dai za mu iya namu ne na zahiri wanda muka gani abu sana'a da take yi wata iya zogale ne, to ba za mu kauce a nan ba, saboda kan mu ɗauko wata sana'a da bata iya mu ɗora ta akai. Abinda ka iya a nan za mu iya taimakon ka. Wannan kuma sauran na Ubangiji ne, sai dai mu yi fatan Allah ya riƙa mata. Wa'inda kuma suka ba da gudunmu wannan, Allah ya taimake su ba don halin ba. Na manta me aka ta Nuru ba da ma ya ce zai ba da me aka ta gudunmuwa akan harkar zogalan nan. Duk dai mutanen suna da yawa da yawa inda suka ce su ma suna so su ba da gudunmuwa idan wannan abun ya tashi. To kaga ai me aka ta zan ji daɗi waƙa na yarinya Allah ya kawo ta ɗaukaka. To duk yadda za ka yi a nan ka taimake ta na mutunta ɗaukar da Allah ya bata da kuma ita sana'ar da Allah ya ƙara ma mai aikata daraja, da ni ma kaina da wannan waƙar yadda inda ka juya mai zogale, mai zogale, mai zogale, kaga da ban yi waƙa ba da ba wannan labari kenan, tunda yanzu kai ma kana labari akan wannan. Kuma yanzu waƙa nan tana kan ta biyu ko ta uku akan me aka ta on trending. Kaga duk Najeriya kenan, a waƙar Hausa dai ita ce ta uku. Ka gane? To ina ganin nagode Ubangiji, nagode da ya bani wannan me aka cewa nasibi ko kuma Dama da Allah ya haɗa da wannan yarinya, ni kuma ne wannan waƙa, kuma Allah ya kawo wannan ta goma shi a cikin ta.
dama.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Fatima Mai Zogale. Alhamdulillah, na ji daɗi kuma na gode ma Allah.
Wace irin ɗaukaka kika samu bayan Rarara ya yi miki wannan waƙa?
Kai, gaskiya alhamdulillah, ban san iyakan dubun jama'an da ke nema na suna mun murna ba.
A taƙaice, menene takaitaccen tarihinki?
Gaskiya na tashi dai mama na da baba na ba su taɓa haifuwa ba sai kaina. A jihar Kaduna, wani ƙauye da ake ce ma Akilbu.
Yaushe kika fara sayar da zogale?
An fara sayar da zogale ne yanzu muna zaman wata ɗaya kenan.
Yaya cinikin zogale ya kasance bayan sabuwar waƙa da Rarara ya yi?
Kai, alhamdulillahi rabbil alamin, mun samu alkhairi, alhamdulillah, muna godiya ga yan uwa musulmi.
An ce Rarara ya baki tallafi bayan sabuwar waƙar da ya yi miki. Ya gaskiyar al'amarin yake?
Eh to, gaskiya alhamdulillah, wanda ya maka waƙa zai iya maka komai, alhamdulillah.
Kina da sha'awar shiga harkar waƙa da ake cewa kin fara aiki a kamfanin Rarara, ya gaskiyar magana take?
Kai, gaskiya wannan maganan ba haka ba ne.
Wace irin sako za ki bayar ga al'umma da sauran al'umma wanda suke yi miki son barka da sauran abubuwa, kasancewar yadda Rarara ya miki waƙa a daidai wannan lokaci, a iya cewa waƙar ta tashi kuma al'umma da dama suna sauraron ta? Me za ki cewa al'umma a daidai wannan lokaci?
Gaskiya alhamdulillahi, na gode ma Allah, kuma na zo Kano na ga tarba ta arziki, alhamdulillahi, suna yi na duka, Allah saka musu da alkhairi, Allah mai da su gida lafiya.
A nan kuma game da tsohuwar mata Adam A. Zango ce Amina da aka yi ta kai ruwa rana kan batunta da tilan ɗanta Haidar.
Da take bidiyo da shi da wasu ke ganin bai dace ba. A ƙarshe dai Adam A. Zango ya amsa wa wanda ke kira a dandalin TikTok mai suna Rabi'u Usman da ya kira ga Adam A. Zango da Amina kan rashin dacewar raye-rayen da uwa ke yi da ɗanta.
Allah sarki uwa mai ɗauke damuwa in baki ba lafiya. A rashin uwa wasu ke rasa shashin jiki gaba ɗaya. A rashin ki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya na duniya, mune muku fatan alkhairi. Amina, mu mun ɗau alwashin cewar dukkan wani abu wanda zai zo ya jawo Baba Adamu cece kuce a duniya, to za mu yi ƙoƙari mu fito mu faɗi albarkacin bakin mu, mu fahimtar da mutane wani abu wanda ba su sani ba. Da farko ina miki nasiha, ya kamata ki gane cewar ke uwa ce. Daraja ta farko da Ubangiji Allah ya wannan yaro naki, Allah ya azarta shi da saukar Alƙur'ani mai girma, wanda hakan ya yi wa masoyan Adamu na duniya daɗi da kuma musulmai ma baki ɗaya. To bai kamata a ce yaron da Ubangiji Allah ya azarta shi da wannan babban nasara ba, ki riƙa fitowa social media kina wannan abubuwan da shi. Ya kamata ki haƙuri ki bar Aliyu Haidar ya yi ci gaba da karatu da kuma abin da ya kamata. Ba laifi ba ne in kin ɗau hoto da shi a matsayinki na uwa, sai ki koyi da matan da suke cikin masana'antar nan suke hotuna da 'ya'yansu cikin mutunci, ba su riƙa rawaye-rawaye da su a cikin wa'annan a cikin social media haka ba. Hakan baya mana daɗi, mu baya mana daɗi. Sannan Baba Adamu, idan har Amina ba za ta bar Haidar ya yi abin da ya kamata, me zai hana a dawo da shi gida? Saboda mu hankalinmu sai ya fi kwanciya, mu muke karɓar ƙorafe-ƙorafe a wurin mutane daban-daban. Don me za a bar Aliyu ana wannan abubuwan da jidi da mahaifiyarsa ce? To ya kamata ki gane cewar ki mahaifiyar Haidar ce, bai kamata ki ba da gudunmuwa wajen lalata mai rayuwa ba, don wannan lalata mai rayuwa ne.
Take Adam A. Zango ya ba wannan matashi amsa da cewa za a gyara. Hutun sati ɗaya Haidar ɗin ya je gurinta, amma za a gyara, ta riga da ta yi kuskure. Wanda matashin ya sake fitowa gami da nuna jin daɗinsa na yadda Adam A. Zangon ya ɗauki maganarsa da muhimmanci. Gami da yau Adam A. Zangon addu'a da fatan alkhairi.
Hutun sati guda ya tafi wurinta, amma za a gyara insha Allah, ta riga ta yi kuskure. To alhamdulillah, shugaba na gari, uba na gari, Ubangiji Allah ya tsare ka, ya tsare mutuncinka. Ubangiji Allah ya baka nasara duniya da lahira. Ubangiji Allah ya kare ka daga dukkan wani sharrin maƙiyanka. To al'umma a mabiya, ina muku fatan alkhairi. Kun ga comment na uba na gari Baba Adamu da na yi magana akan abubuwan da suke faruwa tsakanin Amina da kuma ɗanta Haidar, wanda ake ɗaɗɗora haka a social media. To mu ba burinmu dama wani abu ya ci gaba da yaɗuwa wanda ba shi da kyau na ɓangaren iyalinsa ba. Burinmu a gyara. To alhamdulillah, kuma tun da ya ce za a gyara ɗin, muna kyakkyawan zaton magana ta ƙare, an gyara an gama. Abin da nake so da ku mabiya shine, kun ga wannan mutum, kun ga Baba Adamu, wallahi wallahi samun mutum irinsa wallahi aiki ne. Wanda bai san shi ba shi ne yake mai wani kallo, amma duk wanda ya sani sai dai ka nuna tsantsar ƙiyayya. Amma duk tsantsar ƙiyayyan ma da za ka nuna, to billahi lazi la ilaha illa hu, wata maganar ma idan kai, to kai karan kanka ka san da cewa kai karan kanka ka san sai ka tsaya a gaban Allah ka maimaita ta. To mu mun san wallahi babban nasara ce ta sa Ubangiji Allah ya bar mahaifiyar Baba Adamu a raye har yanzu, dare da rana take mai addu'a. Amma wallahi da wani abin Allah sai mutum ya yi bindiga. Iya zaune ƙazafi, sharri, ƙage, butulci, wallahi mutum yana zaune sai ya bindiga. Amma gashi daram Da ɗaukakarsa, da arzikinsa, da mutuncinsa. Kullum kuma mu alhamdulillah gaba muke gani ba baya. Kuma a ɗan dakace mu, gobe insha Allahu akwai surfi. Akwai surfi in Allah da gobe za mu ɗan ɗana. A gafarce mu. Insha Allahu. Ina yi muku fatan alkhairi.